Karsashi, Karsashi, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Karsashi, littafi na 15. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Umma, ai na je makaranta fa, amma ni abun da suka ce wai za su riƙa biya ta ya kasa min. Wai fa 5,000 a wata, duk tulin wahalar koyar da yara a ce wai 5,000 a wata. Allah gara ma na ci gaba da zaman gida da na rinka zuwa ina koyar da yara ana bani 5,000. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne muka dakata ni da ku, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Halimatu kuwa ido ta ware ta ce, Umma, aiki fa, aiki a gidan maƙwabta kuma? To duk faɗin unguwar nan akwai gidan da ya kai gidanmu girma da zubin tsarin masu kuɗi? Wallahi ni gara na riƙa zuwa koyar da yaran idan ma na dawo daga makaranta, amma ni ba zan iya zuwa aiki wani gida ba, haba haba. Ina ba zai yiwu ba, ina ba zan iya ba wallahi. Baki buɗe Umma take duban su tace, aikin banza, ke kin raina albashin da za a riƙa baki, ke kuma ma kin fi ƙarfin zuwa aiki gidan wasu. To duk ku fidda miji ku yi aure. Kuna zaune gandan gandan a gida, duk kun bi kun ɗare shekaru 20, duk mun zauna mun miƙa ƙafa da ni da ku duka muna zaune. Sai abin da Hajara ta ɗan kalato ta kawo mu samu mu ci. Idan ma da kun yi auren ma da duk ma ba za a haɗu a rufa wa juna asiri ba ne. A yi fama da ƙannenku, a yi fama da ku, haba fi sabilillahi abun ai yayi yawa. To duk ku fito da miji, bari baban naku ya dawo ku ko motar hawansa ne ya siyar a yi muku aure, ko da katifa ce a kai ku da ita. Na gaji da ganin ku a gabana muna jera kafaɗa da ku. Duk sa'o'inku daga mai 'ya'ya uku sai mai huɗu, kuma ku suna can suna kan karatun nasu ba su daina ba a gidajen mazajensu, ku kuma kuna nan ku ba auren ba, ku kuma ba aikin yi ba. Duk kusantar ku nema ma kanku mafita. Ahan. Kai Halimatu ta kawar gefe tana mara baki ta ce, ni kam dai kam bana da wani tsayayye, sai dai kan ko in Suhaila, dan duk a cikin samaruka na ban gama mijin aure ba. Har yanzu ban samo mai gida da mota mai ɗaukar albashi mai tsoka ba, dan ba zan yi aure da namiji wanda zai aje ni a gidan gado irin na Anti Hajara ba. Yaushe ka samu ka ci mai kyan ma, ballantana ma har a ba ma wani naka. Suhaila ta ce, ai ni ko kowa ma ya san ya Esman nake jira. Idan har ma ban same shi ba to ni ma sai kan na jira mai kuɗi tukunna. Umma kike cewa da gado da katifa za a kai mu, sai ka ce ma marasa galihu daga gado sai katifa. Wallahi ba za a yi wannan abun kunyar da ni ba, sai dai kan baba ya san ma yadda zai ya nemo kuɗi ya min kayan ɗaki. Don wallahi ba zan shiga bakin ƙawaye a yi ta yawo da ni a dinga cewa wai ɗaki na babu komai, ba a sama min abun da zan yi amfani da shi a gida ba, waye mutu wa dawo. Yauwa ni dai gaskiya wallahi ba zan bari a ta yawo da ni a cikin gari ba. Umma ta ce, sai dai kuwa ki shiga bakin ƙawaye ɗin. A gidan uwar uban waye zai samo kuɗin? Kina ganin abincin da za a ci ma na shirin yana shirin gagara, ballantana kuma wani kayan ɗakin. Har yaushe za ku ci gaba da zaman jiran mai kuɗi? Ku fidda mai rufin asiri kawai a yi a wuce wurin. Amma wallahi in dai kuka ce za ku ci gaba da zaman jiran mai kuɗi to akwai matsala. Ke Suhailat, kun daidaita da Isman ɗin ne ke? In dai kun daidaita ai ko shikenan ma, kin ga zai rage yi wa babanku wani abun in har hakan ya tabbata. Ta ce za mu daidaita ai da dan ni shi nake so. Umma ta jinjina kai tana gyara zama tare da fatan ‘yar nata ta samu Isman ɗin, dan ita ma tana son abun da ‘ya'yanta suke buƙata, duk abun da ɗanta ke so tana so. Tana fatan su samu mazaje masu kuɗi, dan a cewar ta babu wanda ma ya ƙi gidan hutu, musamman ma shi Isman yaro da kuɗi wanda tauraronsa ke haskawa, ga kuɗi ga ɗaukaka, kowa ya riga da ya san wane ne Isman yanzu. Mama na zaune a ɗaki duk kaɗaici ya biya ishe ta, tunanin ‘yarta ɗaya tilo ya baibaye ta gabaki ɗaya. Zaune take akan sallaya tana karatun Alƙur'ani mai girma don shi ke ɗebe mata kewa. Bayan ta kai aya 20 ta yi shiru tare da yin tagumi, ta zuba wa Alƙur'ani idanuwa. A zahiri baɗi ne kuma tunanin rayuwa da ɗiyarta take a wani guri daban take yi. Idan ba ƙaddara ba me zai sa ta tura ‘yarta gidan wani aiki, gidan da babu mata a ciki? Sai dai kan tana da yaƙinin kan tarbiyyar da ta bai wa ‘yar ɗiyarta da kuma addu'ar da take aikatawa a kullum da koyaushe, tana roƙon Allah ya shirya ya kuma kare ɗiyarta faɗawa wani mummunan hali. A hankali ta rufe Alƙur'ani mai girma tare da shafa addu'ar da ta yi. Ta miƙe ta je ta ɗau kofin kunu na tsamiya da ta dama ɗazu, wanda ma a cikin ɗan kayan abincin da mamanta da ‘yan uwanta suka aiko mata da shi ne daga Zaria, don a kwanakin nan ma su ne suke ciyar da kansu kowa.
Neman yadda zai yi yake yi daga gida a taimaka maka ko kuma daga wani wuri. Dan lamarin kasuwancin baba sai dai daɗa ɓarɓacewa yake yi. Kuɗin da Abba ya bashi ya ja jari yanzu babu uwar kuɗi ballantana riba. Abin da Hajara da dangin Umma duk suka kalato shi suke dafawa su ci da 'ya'yanta. Ita ma mama ita ɗayan ta take girki, wanda ma da nata dangin suke tura mata. Wanda duk sanda za ta saka wani abu a bakinta sai dai kan ta tuna da wani hali 'yarta take ciki, shin ita ma ta ci abinci ko bata ci ba. Duk da ta san inda take ba a buƙatan abinci, abun da ya fi abinci ma ta fi ƙarfin shi a wurin. Amma irin ƙauna da tausayin uwa akan ɗanta shi yasa take tunano ta a duk sanda ma za ta kai wani abu a cikin bakinta. A ɓangaren Suhailat, wanka da gaye sosai ta yi don yau ta ƙudiri aniyar tinkarar abun ƙaunarta wato Esma. Ɗakin mama ta shiga ta ce ta ba ta aron kuɗi za ta je unguwa. Ta ba ta aron kuɗi za ta je unguwa, idan ta dawo za ta bata. Mama ta tattara 'yan canjin ta duka ta bata ta fita, ta samu mai abun hawa ta yi gaba abunta. A bakin gate ɗin gidan Esma aka dire ta, ta biya mai adaidaita kuɗinsa, kana ta ƙaraso bakin gate ɗin ta shiga knocking ɗin ƙofar gidan. Mai gadi ya buɗe ƙaramar ƙofa tare da leƙo kansa yana faɗin, "Wane ne?" Suhailat ta ce, "Ni ce." "To wace ce ke?" Mai gadi ya faɗa yana wagen gefe da gefe. Ta ce, "Eh, baka san ni ba kam, ni ce Suhailat, ƙanwar Esman ce. Ni yana ciki ne?" "Wace ƙanwar tasa? Ni san ma ban gane ba. Yusuf da kaɗai na sani a ƙanninsa." Yayi maganar yana ƙoƙarin rufe ƙofar tasa. Da sauri cikin hura hanci ta ce, "Sai kuma ma aka ce maka ma ita ce kaɗai ma ƙanwarsa, ba shi da ƴan uwa ko? To ni ƴar yayan babansa ne, Alhaji Musa." Mai gadi ya ce, "Auto yanzu kika yi bani, to dai oga baya ciki, sun fita da abokinsa." Ta ce, "Sidira tana ciki?" Ya ce, "Eh, tana ciki." Ta ce, "To bari na shiga, zan jira shi ya dawo." Ya buɗe mata ƙofa ta shiga, tana tafi tana karewa gidan kallo. A fili take faɗin, "Duk ranar da na zamo matar gidan nan ko bacci ba zan iya ba, wannan gida wane aljannar duniya. Isman haɗaɗɗen namiji ne, shi yasa gidansa ma ya zamto na daban, Allah ya mallaka min shi." Da ire-iren waɗannan maganganun ta isa ƙofar da zai sada ta da ainihin side ɗin gidan. Knocking ta yi tare da murɗa handle ɗin ta tura ƙofar ta shiga tana rera sallamarta. "Wow, masha Allah," ta furta lokacin da ta yi tozali da tsararren katafaren falo. Wani irin tako take tana juyi cikin falon da ya gama tafiya da imaninta gaba ɗaya. A duk mafarkinta na son auren mai kuɗi bata taɓa hasaso irin waɗannan duniyar ba. Sai take jin kanta lallai ita mai sa'a ce. A fili ta furta, "Ya Esman duniya ce." Hotonsa da ke liƙe a jikin falon ta isa inda yake tana ƙare masa kallo. Wani murmushi ta sake tare da miƙa hannuwa ta shafo kyakkyawan fuskarsa tana mai ci gaba da sakin murmushi. Usman Suleiman Esman haɗaɗɗen namiji, babu wani abu ragagge tare da shi. Ta wani lumshe idanuwa tana mai ci gaba da shafa hoton nashin. Sidira da ke kwance a cikin ɗaki ta jiyo sallama a sama-sama, jin bata kuma ji ba sai ta yi zaton ko kunnenta ne ma ke jiyo mata ma ba daidai ba. Har ta gyara kwanciya kuma sai ta kuma miƙewa ta fito don ta tabbatar wa ganinta shin sallama aka yi aka shigo koko. Can ta hango Suhaila tsaye a jikin bango a jikin hoto tana ta faman shafawa tana sakin murmushi cike da shauƙi. Ido ta ware sai kuma ta tafi da gudu ta je ta rungumo ta tana faɗin, "Oyoyo Anti Suhaila, dama ke ce kike sallama?" Suhaila ta juyo tana ƙare mata kallo daga sama har ƙasa da faɗin, "Ka ji manya ana daga ciki an baje." Dariya Sidra ta yi ta riƙo hannuwanta ta janyo ta suka zauna. Tana faɗin, "Nayi matuƙar farin cikin ganin ki Anti Suhaila, wallahi na yi kewar ku sosai. Ina so na je gida na gan ku amma wannan Isman ɗin ya hana, ban isa ma na fita ko nan da can ba. Ya hana mai gadi ma ya bar ni na fita. Ya su mama da baba, Umma, Anti Halimatu da su Walida da Walid, sai nake ji kamar ma shekara ne ban gan ku ba." Sosai take nuna tsantsar farin cikinta na ganin 'yar uwar tata. Yayin da a ɓangaren Suhailat kuwa ta ce, "Ke dalla dakata, ba wannan ba wannan ba, yana ganki ya na ganki haka, ban ga kin wani ƙara jiki ba, me kike jira kina wannan katafarin masarautar da baki aje ƙiba ba? Sai dai kin ƙara haske kam, fatan nan ta murje ta yi luwai-luwai da ita, an ji sanyin AC. Haba Anti Suhailat, ina tambayar ki gida kina yi min zancen ƙiba, ta ya ma za a yi ne ƙiba ina zaman yi wa wani ƙaton gardi bauta? Duk kewar gida da mamata ya biya addabe ni." Fuska Suhailat ta yamutsa tare da gyara zamanta tana daɗa bajewa kan lallausan kujera tana taɓa falo. Tana bin falo da kallo sannan ta maida dubanta kan Sidra ta ce, "Menene a gidan da har zaki riƙa tuno shi har ma ya hana ki kwanciyar hankali in banda tarin yunwa da wahala? Ke kin san yanzu su Umma su suke ciyar da kansu, har ma shi baban ma su tsakura masa wani abun. Yanzu komai ya daɗa taɓarɓarewa fa, ba ma kamar yadda kika bari ba ne.
Ki mance da wannan, ke dai ki baje kafar ki cikin wannan daular har ranar da zan shigo gidan nan a matsayin matar ya Isma. Daga ranar zaki yantu ki ci gaba da zama a matsayin kanwar mu ba 'yar aiki ba. Kin ga ke ma ko babu komai zaki more rayuwa ko? Wani irin kallo Sidra ke bin Suhailat da shi mai cike da ɗimbin tarin mamaki, sannan ta ce, Aunty Suhailat, kin san me kike faɗa kuwa? Duk talaucin gidanmu ya fiye min nan sau dubu, ko da za a riƙa yin sati ne kafin a ɗaura tukunya a gidanmu, wallahi na gwammace ina zaune a cikin gaban iyayena ya fi min. Yanzu Aunty Suhailat, mutumin da yake wulaƙanta baba bai san darajarsa da kimarsa ba, shine kike har mararin aurensa? Ina abun su a gurin Isman wanda bai san darajar mahaifinki ba? Dan Allah Aunty Suhailat, ki siya mana mutunci ba ƙasƙanci da tozarci a gurin Isman ba, kin ji? Wani kallon shekeke Suhailat ta bita da shi, kana ta ce, to me yake yi wa baban? Ni fa san ma bana ganin wani laifin sa kan kuɗin sa yake yin komai. Kuma a wannan zamanin ko ɗanka da ka haifa a cikin ka ballantana ba lallai ba ne ya iya biyo ka bashin maƙudan kuɗaɗen da Isman yake bin baba. Duk abun da ya faru ai laifin baba ne, inda ma ya biya shi kuɗin shi ma da duk hakan ma ba za ta riƙa faruwa ba. Bai san uzurinsa ba, wataƙila ma yana da buƙatar amfani da kuɗinsa ne, shikenan ya hana shi. Ya bar masa gidan kawai dai ya siyar ya riƙe kuɗin mana to. Ai ana wankan dare ma dan ma gobe ne, kin ga gobe ma ba zai ƙara bashi bashi ba kenan ko? Sai tana ta gama cika har wuya ta watsa mata ra'a ta ce, amma gaskiya Suhailat ba kya da cikakken lissafi, uban da ya haife ki wani can da tarbiyya bata ishe shi ba ya fi miki shi ko? Shewa Suhailat ta yi har da mata fa ta ce, au, antin ma an jingine shi a gefe sai Suhailat ɗin kawai ko? To naji ni dai kan ma ko ma menene zaki ce kan Isman ba fa zan fahimce ki ba, dan ma ke yarinya ce har yanzu da sauranki tukunna, baki san ciwon kanki ba. Wai ma dan Allah ya faɗa miki ina zai je da yaushe ma zai dawo? Dan ni gurin sa nazo ba wurin ki ba. Tsaki sai dara ta ja ta matsa kusa da ita ta koma gefe tana faɗin, yanzu kuma amsar a gurinsa zaki samu, ki jira dawowarsa tukun sai ki tambaye shi. Fuskar Suhailat ta yamutsa ta ce, ke dai ba za ki taɓa canza halinki ba da wannan ɗan banzan tsiwa da rashin kunyar taki ko? Baki ta murguɗa mata ta ce, eh, in dai kan akan gaskiya ce, sai dai a shekara ana ce min mara kunya, su ma masu faɗar ai ba kunyar ce ta ishe su ba, ballantana ma su gane cewar wannan bai da kunya. Suhailat za ta yi magana aka turo ƙofar falo, Sagar ne na gaba sai Isman na biye da shi riƙe da waya a kunninsa yana magana a waya. Suhailat na ganin sa ta miƙe tana wani kareraye jikinta tun kafin su karaso cikin falo take faɗin, sannunku da dawowa. Sagir ne ya amsa da yawwa. Isman kan ma karasawa yayi can ƙarshen kujera da ke gefe ya zauna, har a lokacin yana waya, waya yana nan a kunninsa. Sagir ma ya zauna yana faɗin sannunku da gida. Cike da karairaya Suhailat ta zauna tare da gaishe shi ya amsa cikin sakin fuska. Isman sai da ya kai tsawon minti 5 kafin ya sauke wayar daga kunninsa. Suhailat na ganin haka ta tsuke murya cikin sigar jan hankali ta ce, barka da warhaka ya Isman, ya gida ya aiki. Ba tare da ya ɗago ya dubi inda take ba ya ce lafiya lau a taƙaice. Sai kuma ya soma magana, ke ina abinci? Ko sai an ce ki kawo tukunna kafin ki kawo? Sarai Sidra ta san da ita yake yi, ta yi masa banza, sai ma ƙoƙarin miƙewa ta yi ta bar gurin dan ba za ta iya ganin rashin darajar da Suhaila ke son siya musu ba. A hasale ɗago dan ma ya san ta je sa sarai. Ganin haka yasa Sagir saurin cewa, Sidra, ka mana abinci, mun kwaso yunwa ba mu tsaya ma mun ci abinci ba inda muka je, kin ji? Roƙonta kake? Ko da sisin Alhaji Musa ne a cikin kayan abincin gidan nan? Isman ya faɗa yana tsare Sagir da ido. Murmushi Sagir ya ce, bata ji abin da ka faɗa ba ne, shi yasa ma na faɗa mata. Baki ya taɓe. Sidra ko ƙugu ta riƙe tana yi masa kallon sama da ƙasa, kana ta ce, ka saisaita kalamanka dan shi ɗin ba sa'an yin ka ba ne. Uba uba ne shi da ya haifa. Ganin yadda ya wani ɗago a fusace da sauri Sagir ya ce, dalla Isman. Bai saurare shi bai miƙe. Sidra ko na tse bata gudu ba don zuciyarta ya gama bushewa a yanzu, duk abin da zai yi ko zai aikata mata ba za ta damu ba. Saukar mari ta ji a bakinta har sai da ma bakin nata ya fashe, gefen lips ɗinta ya fara tsiyayar da jini. Zai kuma ƙara mata, Sagir ya riƙe hannuwansa ya ce, ya isa haka dan Allah. Ke Sidra, je ki tafi na ce ko? Ganin yadda Esman ɗin ke huci ya kuma ce mata ta tafi. Da sauri ta juya haɗe da sassarfa yayin da zuciyarta ke tafarfasa, duk azabar zogin da bakinta ke mata ko ɗigon hawaye babu a idanuwanta. Ɗaki ta shiga ta soma dube-dube, can ta hango wuƙa da ta yanka apple da shi ɗazun. Ta janyo wuƙar ta juyo da sauri da zummar fita ta je ta same shi. Sai ganinsa ta yi a bayanta. Wuƙar ta ɗago tana faɗin, ni ba jakarka ba ce, ba a kawo maka jaka ba. Aiki aka kawo ni. Ba an kawo maka jaka ba ne.
Ba an kawo ni gidan nan ka ci gaba da duka na a gidanka ba. Duk sanda ma kai ƙoƙarin aibata mahaifina, ba zan taɓa ƙyale ka ba, ko da hakan zai zamo ƙarshen numfashina a duniya, wallahi ba zan barka ba. Mugu, azzalumi, macuci. Hannunta ya riƙe ya murɗa ya karɓi wuƙan, ya tura ta ta jikin garo ta ma ya matse ta tare da shaƙo wuyanta, ya sake ya sakar da wuƙan a ƙasa. Ya jefa ƙwayar idanuwansa a cikin nata, kana ya soma mata magana. Shi waye Alhaji Musa da kika isa ki hana magana a kansa? Ke har wani uba kike da shi a nan? A guje Sagir ya iso inda suke yana faɗin, "Subhanallah Esman, me haka? Lafiyarka kuwa?" Da sauri ya riƙo hannuwansa da ke riƙe da wuƙar ya ce, "Ka daina fa, ka bari fa, dan Allah kada ka jawo mana damuwa." Cikin fusatacciyar murya ya ce, "Me abun damuwa akan kashe wannan yarinya? Sai na canza miki kamanni, sai na illata ki, mara kunyar banza, mara kunyar wofi." Ya gara kanta da jikin garo. Da sauri Sagir ya daddage ya janye hannuwansa, kana ya kuso ya shiga sakunsu yana tura shi gefe yana faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ta, kawo wuƙar nan kin ji?" Ya karɓi wukar ya janyo hannuwansa yana ci gaba da bashi haƙuri suka fita a ɗakin. Sai a lokacin Sidra ta sulale ƙasa tare da sakin wani kuka, marayan kuka na baƙin ciki da dana sani da takaici wanda ba za ta iya misalta yadda take jin raɗaɗi a cikin zuciyarta ba. A falo kuwa Suhailat na ganin fitowar su ta miƙe tana faɗin, tana yauƙi da kauɗi ta iso gaban Esman ta narke murya tana faɗin, "Sorry brother, ka san yarinya ce har yanzu ƙuruciya na damunta. Bari na ɗauko ma abincin." Hannu ya ɗaga mata kana ya juya ya nufi steps ya haura sama. Sagir ya dube ta ya ce, "Je ki bata haƙuri. Kawai bari ma zan je da shi, zan je in ji da shi kin ji?" Ya wuce ya je dining ya ɗau tiren da ta shirya abinci ciki ya haura sama, ita kuma ma Suhailat ɗin ta shige ɗakin da Sidra ke ciki. Har a lokacin tana zaune dirshan a ƙasa tana tsiyayar da ƙwalla. Suhailat ta zauna bakin gado ta kalle ta tana faɗin, "To ni ban ma ga abun da zai sa na baki haƙuri ba. Rashin kunyar ke janyo miki duka. Idan ma baki daina rashin kunya ba to ko ba za ki fasa shan duka ba. Ke fa baki fahimci ma ya Isman ba ne. Ba fa zagin baba yake ba. Wai ke daga zaran ya kira sunan baba sai ki dinga jingina hakan da zagi ko cin mutunci? Ba hali ya kira sunan baban kenan? Ga kike a dole zaki iya tsare masa faɗa. Haka zaki yi ta shan duka a banza da wofi, barin gaya miki." Kallon Suhaila take cike da bakin ciki, ta ma rasa ma me za ta ce, sai kawai ta miƙe ta shiga bayi. Wanka ta yi ta fito, bata ganta a cikin ɗakin ba. Suhaila ko tun shigar ta bayi ta fito falo tana zaman jiran Esman ya sauko. Ta ɓata tsawon lokaci zaune har ta fara tunanin ko ta haura ta same shi a sama ne. Nan ta jiyo takun sauka daga sama, da sauri ta ɗago, ganin shine ta shiga wani kwarkwasa da fari da idanuwa. Ya iso cikin falon can kan kujera ɗaya da ya zauna ɗazun ya isa ya je ya ɗau wayarsa da ya bari a gurin. Don dama abin da ya sauko da shi kenan, ɗaukan wayarsa. Ganin yana ƙoƙarin barin falon ta yi saurin cewa, "Ya Esman, dama fa gurinka na zo." Da ido ya bi ta ba tare da ya ce mata komai ba, ganin hakan ya sa ta kuma narke murya tana wasa da yatsun hannun nata. Sannan ta ɗan yi ƙasa da murya ta ce, "Ko za ka iya bani wayarka na saka maka lambata?" "Babu buƙatar haka, za ki iya tafiya." Ya faɗa tare da nuna mata ƙofar fita. Za ta kuma yi magana ya ɗaga mata hannuwa tare da kuma yi mata alama da ta tafi. Simi simi ta ja kafa tana waigensa ta yi waje. Shi ko tsaki ya ja ya haura sama. Kwanan Sagir 3 a gida ya koma Kano don a can yake da zama da matarsa da 'yarsu guda ɗaya. Shi ma ɗan Kaduna ne, aiki ne ya kai shi nan Kano. Duk sanda ma ya shiga Kaduna har idan ma Esman na ƙasar gidansa yake sauka. Har ya gama abin da zai ya koma, baya taɓa zama ba a gidan Esman ba. A haka rayuwa ya ci gaba da tafiya har aka cinye kwana 2. Sidra ce a kicin tana ta sauri ta gama breakfast don ganin kamar lokaci ya ɗan tafi, tana gamawa ta kwashi nashi ta yi sama. A falo ta dire abincin kana ta nufi bedroom ɗinsa da ɗan sauri don ta makara da gyaran nashi shi ma. Da sallama ta tura ƙofar sai da ta ɗan yi jim a bakin ƙofa kafin ta shiga. Da sauri ta ja burki a bakin ƙofar, hango Esman tsaye gaban miro ɗaure da tawul a ƙugunsa yana taje gashin kansa, yayin da Tima ke rungume da shi ta baya ta sakalo wuyanta a gefen wuyansa tana ƙare masa kallo ta cikin miro. Yayin da hannayenta ke kan ƙirjinsa tana shafa kwantaccen lallausan gashin ƙirjinsa zuwa kan ɗan nonuwansa, tana kuma manna masa kiss a gefen wuya haɗe da shinshinan gefen wuyan nashi alamar kisisina da karuwanci. Sai Mamman na ababen ƙirjinta take a bayansa duk suna nan a cikin riga. Shi ko gaba ɗaya ya maida hankalinsa akan gyaran gashinsa da yake. Daga cikin miro Sidra suka haɗa idanuwa da shi.
Ai kuwa da sauri ta yi baya tare da janyo musu ƙofa ta sauka ƙasa gaba ɗaya tana Allah wadai da hali irin nashi. Ta koma ɗaki ta yi kwanciyarta ta har bacci ya fara ɗaukar ta, ta jiyo magana a kanta. Ta buɗe idanuwa a kansa ya ce ta tashi ta je ta gyara masa ɗaki, yana fita ita ma ta fito. Can ta hango suna fita shi da Tima ɗin a lokacin. To, a duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafin Karsashi, littafi na 50, kai na nawa na ce, littafi na 15. Yanzu za mu je littafi na 16 domin jin yadda za ta kasance. Littafin ya samu rubutu daga Rashida S. Director, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi.